Yawa, sannu.
Na Allah da minti.
Okay to. Darakta, minti 2 da Allah.
Shi darakta, ina irin wannan, ina rana irin wannan. Aiki muke ba, amma kaga muna aiki aka bashi action ya ɗauka ya tsaya kallon ta.
Ya aka yi gani?
Gaskiya irin wannan darakta a dinga masa bayani. In aiki aka zo yi a yi aiki.
Lafiya kuwa?
Na san za ka mamaki sani ne ma. To ba wani abu ne ya sa na kirawo ka ba. Illa kawai ganin fina-finan ku da nake. Ni kuma shine kake masifar burge ni. Yanzu ma ina cikin gida sai na ji haka hayaniyar mutane ana ta abubuwa, sai na dan fito haka in ga me ake, sai na ga ku a nan. Sai na kuma bai dace in huce ban ma magana ba. To dan Allah da mun da isa na kira ka ne saboda kana matuƙar burge ni.
Allah sarki. To na gode sosai. Dama ai duk dan wasan Hausa yana tare da wannan abu.
Kuma ina son harka. Da sai ni wance ko da za ka yi hanyar shiga ta wajen ka?
Eh to, ba zai gagara ba. Amma gaskiya ni ba ni da ikon ɗaukan ɗan wasa. Saboda kowane ƙungiya a duniya akwai shugabanninta, kuma su suke ɗaukan ma'aikata a wannan ma'aikata nasu.
Gaskiya.
Saboda gaskiya abin da yake faruwa shine a baya an yi kuskure. Ya ga yarinya ta zo sai mutum ya ɗauke ta ya sa ta a fim. To yanzu ba a wannan kuskuren gaskiya. Sai mutum ya zo da iyayensa, baban shi ko maman shi ko wani babba a cikin danginsu. Sannan ya sa hannu a gaya mai dokokin wannan tsarin harka, sannan a ɗauki yarinya. Bayan haka ma akwai qualifications na karatu. Da yarinya tana ta gama diploma haka da shauransu dai, daga dai nan abin da ya sama shine za a ɗauke ta. Amma a baya an ɗauki wa'anda ma ko makarantar ba su yi ba. Saboda haka gaskiya ba zan iya ce zan ɗauke ki ba. Saboda kin ga ban san ki ba, mata aure ce? A'a. Gudowa kike da gidan iyayenki? Ban sani ba. Saboda haka sai na ga iyayenki.
Yawwa, na gode. To idan na zo ina zan same
Eh, in kika tambaya a gidan nan ma za a nuna miki office. Gidan da kika ce ki zo da su sai a yi. Na gode.
Sai an jima.
Fadil, dama kana garin nan?
Ai, ni zan faɗa ko ki za ki faɗa haka?
Ya gida, ya aiki?
Lafiya, alhamdulillah wallahi.
Ya tunda muka gama makaranta kuma ba mu ƙara haɗuwa ba.
Wallahi Hauwa.
Ka ci gaba da karatu ne ko kuwa?
Aikin san lamarin karatu a ƙasar nan sai kana da hali.
Gaskiya to ba komai.
Ko ce sai dan wane da wane.
Gaskiya to kar ka damu, akwai Allah, Allah shi ya san yanda zai da bawa.
Allah ya taimaka mana. Wai yanzu kina ina ne? Ko kin yi aure ne?
Gaskiya yanzu ina nan wallahi ban yi aure ba.
Allah sarki. To kuma gashi ni ban san gidan ku lantana dangane.
To ka san abin da za a yi?
Na'am.
Zan bugo wannan namba taka ce dai ko?
Ita ce har yanzu.
To zan kira ka a waya, in na kira ka a waya zan je inda kake sai in baka address ɗin gidanmu sai ka zo mu gaisa.
To na gode malama.
To madalla, sai an jima.
Yawa, ki gaida gida. Ban taɓa tunanin zan tsinci kaina irin wannan matsanancin yanayi ba. Na yi matuƙar damuwa.
To wai kai baka san gidan su yarinyar ba kuma ka zo kana ta tada jijiyar wuya.
Wani irin ban san gidan su yarinyar ba? In ka faɗa haka ai sha'awar dila kenan. Ni ne kuna san gidan su yarinyar.
Ita ka san zuciya idan ta buƙaci abu, dai abin nan bai kauce shari'ar Allah ba, to yana da kyau a biya wa zuciya wannan buƙatar tata. Kamar shawarar da zan baka yanzu, je ka ɗau wanka. Kar ka ji na ce wanka, ka yi wanka wankan sukari ka fasa. Duk abin da zai faru kawai ya faru.
Na yi matuƙar farin ciki da wannan shawarar taka. Allah ya ba mu sa'a. Kin ji abin da ya faru a kai.
Wato abin da yake bani mamaki, me yasa iyaye suke haka? Ya kamata iyaye su gane su dinga aura 'ya'yansu wanda suke so. Ba wai su wanda iyayen suke so ba, wannan babban kuskure ne, abu ne wanda bai dace. Don haka ni dai shawarar da zan baka, ka kwantar da hankali.
Kin san me Hauwa? Ba ni kaina nake tausayawa ba. Ita na fi tausayawa irin halin da ta shiga. Kin ga yadda ta rame ta ƙwanjale ta lalace kuwa?
Ka duba ka ga yadda ka bi ka rame ka kanjame yadda ka san wanda ka yi wata guda a asibiti duk ka bi ka lalace. To me yasa ni haka? Ka dinga kwantar da hankalinka. Ka dinga addu'a kawai. Yanzu ni shawarar da zan baka, ka dinga addu'a kana gaya wa Allah Ubangiji ya maka zaɓi mafi alkhairi. Tunda iyayen nan namu dole mu bi su mu ga mun rabu da su lafiya, shine babban abin da za mu. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kai, ban gaya ma ba? Me kaga gidanmu? Kai, rashin mutunci har gidanmu zai zo? Waye kai? Dan waye kai? Waye kai a garin nan?
Ka lalata ka da mutane na ruwanka da shi. Duk wanda ya zo guri na sai ka san wanda ya zo guri na. To billahi lazim kullum ina ja maka kunne akan abubuwan da kake mun, ba na so ka zo ka fice.
Me yasa zaki janyo mana dan wanda baki san waye shi ba, waye asalin sa? Wallahi sai na gaya wa Hajiya tunda abin da ake haka ne. Kai kuma da kai siyo na ƙara ganin ka ka zo nan, wallahi sai na sa yara sun ma dukan tsiya sun kora ka ba unguwan nan. Layin nan ma kada ƙara ganin ka, ba ma nan gidan ba wallahi. Nan ba gidan yan iska ba ne, ba gidan yayan shegu ba ne, mara mutunci wanda bai san me yake ba.
Fice da fuskar ka kamar an kona leda, sai shegen shi shigen tsiya, komai bakinsa yana ci.
Kin san lamarin yara sai
Ya haƙuri da Allah. Yarinta ce ta ji?
Ba komai.
Kakka damu.
Ai kin san matsalar yarinta.
Yarinta ce take ɗawainiya da shi ba.
Yaro aka ce man kaza.
Ya haƙuri. Allah ya
To Hasina, yanzu ne kika cika cikakkiyar macen da zan iya ɗauka in sata a cikin wasan Hausa. Ma'ana abin da nake nufi shine yanzu na gana da mahaifiyarki kuma ta bani go ahead, ta amince min da in sake a fim. So yanzu bani da matsala da ke.
Shi ke na gode. Insha Allah duk kuma zan ci gaba da kare dokokin kamfani. Amma yanzu da ka yarda ba ƙarya nake ba ko?
Eh, yanzu na yadda, amma da ai ba zan yadda ba. Saboda ba zan zo in ɗauki matar aure in sata a cikin fim ban sani ba.
Gaskiya.
Sai bayan na gama fim kuma zo in yi asara. Iyayenta zo su kafa su sani a kotu, yan jarida kuma suna jiran iris a ce wane ya yi kaza ya kaza, a buga shi a jarida.
Gaskiya.
Saboda haka ban yarda da haka ba gaskiya. Sannan akwai wasu dokoki da ya kamata a ce na sanar da ke tun kafin in fara sake fim. Na farko shine ina so ki kasance mai kamun kai. Na biyu kuma ki kasance mai ibada. Na uku kuma ki kasance mai girmama duk wani wanda yake cikin wannan harkar, kowane ne. Daga kan lightina, makeup, director, producer, artist, duka. Saboda zuwa kika same su a cikin harkar, kuma dole ki ba su girman su.
Insha Allah na alƙawari duk wannan dokokin da ka famu zan yi ƙoƙarin kare su.
Akwai kuma mutane da ya kamata mu'amalar ki da su dole sai na sani. Akwai wanda kuma ko bana nan zan iya saka masa ragama ce ko bana nan za su iya sake aiki. Wato wayannan mutane da bana so ki mu'amala da su su ne irin su Musa mai sana'a, Aminu Kwaya Abaka, Afa Kallahu, Adamu Sani. Kin gane da irin wannan duk zan rubuta miki su ma a list. Za su kira ki ce a sake a fim, to ki zo ki gaya musu sannan sun ko su yi.
To shi ke.
Yawwa.
Insha Allah zan kare wannan dokokin.
Yawwa. Sannan abu na ƙarshe kuma, ya magana soyayyar mu? Ba ki ce komai ba.
Wai kai ba magana nake maka ba? Kowane irin banzan yaro ne ba a wai shi kenan da an riga an baka kuɗi, wallahi billahi da zuwa ka kuɗi na ko kuɗi ci maka.
Ke me yasa ke da kaina?
An gaya maka ba ni ce sama da kai ba, na gaya maka ciro kuɗin nan.
Ke ki ce Hajiya ta baki kuɗin mana. Ni zaki ce in baki?
Eh, an gajiya maka tsaurin ido, ni ba yaya ka bace. To wallahi tallahi ba ka isa ba. Fito da kuɗi ka.
To ba zan ba da kuɗi. Zai gaya mata na ci.
Ni kamara. To shikenan, bari ka ga abin da zai yi.
Kun san dai matsalar da take faruwa da mu yanzu, kuma ta riga ta faru. Amma kafin matsalar ta yi ƙarfi ta ci ƙarfinmu, to ina son mu san yadda za a yi a toshe wannan matsala kar ta ci ƙarfinmu. Ya za a yi a ce tafiya iya tafiya tafiya dai irin tamu, amma muna da ƙarancin mata. Mata suna da kuma su ne tushen tafiya, su ne tushen rayuwa. Matan nan masu ƙyalli su ne. Kuma wannan abin da muke dan mata ne. Kuma mu matan da suke cikin kamfaninmu sun riga sun gama yawo, ba sa haskawa, kyallin su ya dishashe, abin da za a gani a yaba din babu ya tafi, bare har a gani mu rinka samun kuɗi. Don haka nake tunani a shawarar ku, me kuke gani za a yi domin tafiya ta yi daidai yadda ake so?
Eh, na ga wata bakuwar yarinya nan.
Eh?
Ta zo.
Yaushe ta zo?
Ina ji bata fi kwana 2 da zuwa ba zuwa 3. Tana kamfanin Adamu. A gidan Alhaji Tanko take. Dan baka magana ba ni zan kama tsegun. Eh, a kamfanin Adamu take aka ce mu.
Dakata, dakata da Allah. Ina ruwana da shi? A hanyar jirgi daban, ta mota daban, kamfaninsa daban, kamfanina daban. Yadda yake tunkawa kamfaninsa yana shanawa, yana shanawa. Ka dube ni da kyau ka ganni nan. Ni fa ba gudu ba ja da baya, ba tsoro nake ji ba ni. Kuma ba gudun a gaya min magana nake yi ba, domin duk abin da mutum zai gaya min a duniya na riga na gaya wa kaina, don kar ma mutum ya gaya min ya ɗauka zan ji haushi. Wannan shi wai kai zamanta na wajen Adamu shi zai hana abin da nake so Adamu ya hana ni? Ina ruwana da Adamu? Kamfani yake da shi mai tashe, kamfani na nema yana tashe. Abin da yake ina yi. Dama duniya kafi wani, wani ya fi ka, baka kai wani ba, daidai kake da wani. Me zai ban tsoro?
Wannan kar abin ya baku tsoro ko mamaki akan in yago yarinyar nan in kawo ta. Ni ɗin nan da kuke gani na ɗauki ɗamarar yaƙi da mutumin da zai dunkufe ni akan sana'ata. Ya nake ne?
Shar kake kwaman.
Ya nake ne?
Shar kake kwaman.
Ya nake?
Shar kake kwaman.
A tafi gidan wasa. A je a ci gaba da gashi suya sai ran sallah. Ba zan bakku ba ni ma mu je.
Menene? Eh? Me?
Kin san irin fasan da nake miki?
So, kai ka ce ni kana so na? Haba. Allah ka ba wani
Ki jefa na a cikin wani hali. San ta malam ba.
Ya ishe ni haka, da Allah kai min shiru, ya ishe ni. Bari ka ji in gaya ma. Daga yau ka in ƙara ganin ka a nan, idan ka zo nan sai na sa mai gadi ya tumurmusa ka a nan. Ka kalle ka ni ajin ka ce, ai ka san ni ba ajin ka. Allah can banza. Da wata fuskar ka duk gargada, wai ka ɗauko wannan gargada fuskar ta ka zo gurin nan. To billahi lazim ko ka bar gurin nan ko in sa mai gadi ya zo ya tumurmusa mu. Kai yanzu ka kalle ni, ka kalle ka ce wai ka zo soyayya? Ka ɗauko wata fuskar ka duk gargada, ka je ka shawo kifil ko kai wa ko to bari ka ji in gaya ma. Fice. Kaka ta mana da mashin a nan, ja kwala mashin ɗinka ka bar gurin. Tafi.
Ya nake kina cin shi kaman wani gaishe ka?
Wallahi ni da wannan saurayin na ne, kuma fa kar ka damu da abin da na nema, ina son shi so ne. Ka san shi so yana iya sa komai ma ya ba wani abu ba ne, kar ka samu damuwa.
Hajiya Hauwa, wato jan aji ne.
Jan aji ne, ka san ai dole mata a dinga yi ana ɗan jan aji zai ɗan fi kyau.
Ina jin tsoron ajin nan fa ka aja da yawa ya tsinke.
Ya tsinke?
Ƙwarai kuwa.
A'a, ni ajina ba zai taɓa tsinkewa ba, ka gane ajina ba zai taɓa tsinkewa ba. Kuma wannan ɗan abin da neman ka san mu mata da ma ana son mu dinga ɗan jan aji haka. Ba wani abu ba ne, so ne ya janyo haka.
Ina jin tsoron abin da ya faru a kaina ne ya kasance a gare ki.
Ba abin da zai faru.
Ta malam dai ba ta wuce amin. Ina ganin wannan lokaci in ka samu mutum yana son ka kana son sa, to ya kamata a amsa masa.
Kakka damu, zai dawo ai dan kanshi ma.
Wato zai dawo.
Eh zai dawo. Ai na makorar zai ƙara dawowa. Amma haka ba so ne.
Yau ne ranar shaɗin magana da zance. Yau ne ranar bambance komaɗa da tamantaka. Yau idan ana maganan mazaje ko mashahuran masu tashe, to babu shakka ni ne zan lashe wannan gasa. Domin na yi fice wajen iya diresin da iya zance. Ki dube ni sama da ƙasa wajen tsarin sura, ba ni da makusa. Ki zaɓe ni ko kya yi dace da ɗan mutan Kanawa. Saboda haka ni nake sa ran zan lashe wannan gasa.
Amma an cuci Kanawa, dan ba Kanawa suke ba. Ai idan ana maganar noma to sai a je gona. Don haka nan muhallin soyayya ne ba filin hargido ba. Allah sarki Hasi. Ke ce wadda in kika yi magana nutsuwa take ladabi a gare ta. Ke ce wadda murmushinki yake karya zukatan masoya. Hasi, da ma za ki so ni, da kin dace, da kin san biki zaɓen tumin dare ba. Domin zan kwantar miki da hankali da kalami mai daɗi.
Noma da harigido ba.
Allah sarki Hasi, na san na dace.
Kafin ce komai, zan fara da sunan Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan in miƙa godiyata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ke kyakkyawa mai cikar sura da hankali, zaɓinki ba zaɓi ba ne illa zaɓin Allah. Don haka ki rufe ido, ki ɗauki wannan gasa ki miƙa wa wanda Allah ya baiwa, ko da ko a ce na ƙasashe ne. Don haka ‘yan uwana, ku yi duba ku sani da hadisin manzon Allah wanda yake cewa man ƙala ana falaisa huwa. Na bar ku lafiya.
Zo Adamu. Saboda haka kai ka cinye wannan gasa.
Ni na ci wannan gasa? To na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Kai ƙarya ne, baka cikin kwai masu kyau wallahi, kyanka a juji ba gida ba kaji. Kuma dole ne in gaya muku ƙarya ne.
Wannan abu an shirya min shine dan a zubar min da mutunci. Kuma abu ɗaya ne zai sa in ɗaga kafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ce da aka ambata a bakinka, shi yasa zan ɗaga kafa. Kuma hakan ɗin ma kar ka bar mu lafiya. In dan ka bar mu lafiya ne, kar ka bar mu lafiya.
To me haka ne wai? Director.
Ba zai iya hana ni. Ni za ku shirya wa shiryayya. Shiryan aka yi dan a zubar min da mutunci, duniya tana gani. In zo in gama koɗa kaina, sannan da kuka tashi me kafi ni? A ce kai ka ci wannan gasa.
Yi ma wannan abin gaya.
Wasa ne, baka ganin abin da ake wasa ne fa.
Wala gafara can, ba wani ni darakta, sai dai mu bata da kai tunda baka ban ci baka ban sha akan wannan.
A cikin sin ake fa. Lafiya Musa?
Haka ake yi?
Tafi ake, duk mutumin da itafi ya san wacce itafawa.
Ya ana wasa wannan fim fa?
Wasa fa
ake, ba wai gaske ba.
Kai ka ɗauke shi haka. Adamu! Adamu! Ashe baka da mutunci, ina ganin ka kamar mutumin kirki, fuska kamar faranti. Ni za ku shirya rainin hankali.
Wai ana wasa fim fa ake ba.
Ina ruwana da wani wasa? A zo duk in zo in kura
Musa, dakata dala, dakata.
Darakta fa yake magana kake.
Ana ma magana kana shauta. Ba aiki ake ba?
Allah ya isa tsakanina da kai darakta. Gaskiya sai dai a buɗe wannan abun in gani, saboda yanzu hakan matsala aka samu, a buɗe in gani. A buɗe mun in gani.
Ai bai zo a cikin script ba. Ko sai an buɗe ma dai?
Wallahi sai an kwakwale mun wannan abin na ga ko me.
Gashi.
Sunanka ne.
Sake da Allah.
Sannan kuma duk mutumin da itafi akan wannan abin ya san wanda ya tafa.
Ya zarce gaske.
Kamare ni?
Kuma wallahi an ɗauki ɗamarar rigima da ni da rikici da ni a garin nan. Sai na buga mutum wuka a ciki, sai dai in tafi Legas ƙarƙashin gada in zauna a Marin Beach. Kuma duk mutumin da ya tafa a taron nan ya san wacce itafawa. Kun san wacce kuka tafa.
Mai tashi, tashi, tashi.
Ina tafiya akan hanya, sai na gano wata yarinya, sai na ce mata, "'Yan mata, dan Allah saurara ki tsaya." Tana juyowa sai na tsaya, sai na ga fuskar ta koɗe ta yar aniyar an bambanci. Sai na ce mata, "'Yan mata, ya na ga dokin daddauje amma da alamar kin warke?" Sai ta ce,
To menene? Na yi bleaching na yi haske sannan ka ce mini na doje? Hey.
Yanzu bleaching ne wannan? In ku bleaching ne wannan, to ai ku ba shi da amfani. Ni mai tashe ne furcin in zan aure sai na tace, sai na tace, sai na tace, sai na tace.
Mun daina bleaching 'yan mata, yau mu mun waye. Mun san yin hoda mai tashi zai zaɓi ta lalle. Mun daina bleaching 'yan mata, yau mu mun waye. Mun san yin hoda mai tashi zai zaɓi ta lalle.
Mun gane bleaching ɗin samari yau mun waye. In kin shiga kanti za mu gane fa kuɗi na alaye. Duk hasken fata bayan ruɗar mu a yau mun waye. Haske na bleaching ne kuke yi, don Allah ku ƙyale.
Mun daina bleaching 'yan mata, yau mu mun waye. Mun san yin hoda mai tashi zai zaɓi ta lalle.
Ni ne yau ta kun soyayya ta ne na kulle ga duk wata ya mai numfashi, ni dai na ƙyale halin yan mata yin bleaching ya sa na ƙyale, ni sai na tace mai tashi zan zaɓi ta lalle.
Mun daina bleaching 'yan mata, yau mu mun waye. Mun san yin hoda mai tashi zai zaɓi ta lalle. In kin yi bleaching kin yi sabon Allah waye. In kin yi bleaching zaki zamto fuskar ki akwaye. In ke ba bukace sa Kitsaye hasken ki na farko ne halittar Allah fa ki gane. Mun daina bleaching 'yan mata, yau mu mun waye, mun sanya hoda mai tashe zai zaɓi ta lalle. Mun daina bleaching 'yan mata, yau mu mun waye, mun sanya hoda mai tashe zai zaɓi ta lalle.
Taron 'yan mata yin bleaching kusa ne shirme ne, ko an sa kyalle in na yaye ni dai zan gane, aike kika dace in ya aure domin na gane ba kya fa bleaching, dukkanin so a gida zan falle.
Mun daina bleaching 'yan mata, yau mu mun waye, mun sanya hoda mai tashe zai zaɓi ta lalle. Taron fuskata ne fara ce a cikin 'yan mata, na san ku samari ai suna san tsarin surata. Hasken fata ta ni da kofi ai zani misalta, Black fa beauty ce irina karke shalele. Mun daina bleaching 'yan mata, yau mu mun waye, mun sanya hoda mai tashe zai zaɓi ta lalle. Mai dagwas mai taku soyayyar ka da ni na kulle, yarge ta mana ni dai ba na yin surkulle. Ko an masa lamba ni da kai ai zan sanyo lalle, yarge igiyar ka da aure dan a gida zan kulle. Mun daina bleaching 'yan mata, yau mu mun waye, mun sanya hoda mai tashe zai zaɓi ta lalle. Mun daina bleaching 'yan mata, yau mu mun waye, mun sanya hoda mai tashe zai zaɓi ta lalle. Mun daina bleaching 'yan mata, yau mu mun waye, mun sanya hoda mai tashe zai zaɓi ta lalle.
Ga dai ke baƙuwa ce, ko ba haka ba ne? Kuma ya kamata a ce idan ka je gari kaga kowa da jela, sai ka ɗaura ta tsimma, ba don komai ba domin ku saje da mutanen garin nan. Idan ka zo musu da abin da saɓanin nasu, tafiya ba ta yiwuwa. Kuma kin ga ke baƙuwa ce a cikin harkar nan tamu, sai in ce biki ko sati 2 ko 3 ba ma a cikin wannan harka. Don haka ni abin da nake so da ke, duk abin da na ce ki bi, ki bi. Saboda haka shi artist baya samun dama da jin daɗi, tafiya kuma ba ta yiwuwa sai artist ya bi director. Kuma duk tsiyar shi director din sai ya bi producer, sai producer ya samo kuɗi sannan zai ba director, sannan a ba artist hannan, sannan kuma duk abin da ake so a samu. Don haka duk inda kika sani, duk state ɗin da kika sani na Najeriya ne, babu inda ba zan zagaya da ke wajen galan nan ba. Kuma ni tafiya da ni ba ta yiwuwa sai an rufe ido, sai an toshe kunne, ko ba haka ba ne? Sannan duk irin wannan shiga da kika gani, shiga ce wadda kike a gidanku a gaban iyayenki. Amma nan mu irin waɗannan kaya ba za ki rinka sa mana su a cikin wannan fili ba. Za ki dinka sa kaya ɗamammu, irin kaya irin na Yahudawa, ba don komai ba domin kar mu je gurin raye-rayen nan na kiɗa a je a ce mu ne koma baya. Biki saki jiki kin yi rawa ba, biki sa kaya ɗamammu ba, biki yi shiga abin nan ba, ko ba haka ba ne? Saboda in mun je wajen rawan nan ta gala, ki saki jikinki, tun mutumin da ya gani isan ba magana, ko ba haka ba, a san nare ne ki. Don haka abin da nake so da ke, jibi jibin nan za mu tafi. Waƙoƙi ne a cikin nan nake so ki haddace kimamin ɗinta sosai, wajen waƙa uku ce a ciki. Akwai yare ragara ƙauna ta biyo ya tangali na, akwai ta, akwai oyoyo gobe da nisa, sannan akwai ni ba ibana mu gidanmu ba amiya da kurege, akwai ta a ciki. Ke ba haka ba ne? Yanzu ki riƙe.
Ka san ce duk wata ƙurya ta gari tana raga. Kana ji na?
Haka ne.
Kuma ya kamata idan mutum zai gargaɗi a fara ganin ga tare da shi.
Wa'azi kenan zaki mu?
Wannan ba magana wa'azi.
A'a, Kawai ki fito ki min wa'azi, ki baro gidanku, ki baro gidan iyayenki, ki taho hannunmu, sannan kuma ki ce za ki min wa'azi. Ai duk abin da kika sani na maganar wani ƙwarya ta gari tana ragaya. Ni har ragaya zan bi in je in ɗauko ƙwarya ta garin in fasa ta, sannan kuma ta zama ƙwarya ta bi ƙwarya in ta hau akushi. Kun san mu ba mu moriya. Kin san har za ki zo ki gaya mun gaskiya kya shigo harkar.
To za ka ji. Ni da duk wani abin da kake ba abin kada jijiyoyin waya ba ne. Magana ce ta fim. Kuma aiki ne, magana aiki na ce ba zan yi ba sai da sanin ya Adam.
Dole ne ki bi abin da muke so in kina son ki samu abin da kike so, kuma dole ne ki bi mu in kina so ki zauna lafiya. Sai dai in ki bar harkar. Har kya gaya mana wani Adamu, mu ma a ƙarƙashin mu yake, a nan ya zo ya same mu.
Kuma ni ba ruwa na, wannan taku ce, ni dai za ƙarƙashin shi nake.
Ai mutum ko a cikin harkar nan aka haife shi ba zai gaya mana sanin harkar nan ba. Ki kama hanya ki fice mu je, yanzu in fara tire na ki. Dan ba zan ƙyale ki haka saka gaba, sai na fara tire na ki. An nuna miki inda abubuwa suke, shige mu tafi.
Gaskiya dai zuwa zan tafi gurin ya Adamu, ya ce in je in je, amma
Ke sai ki rinka wani Adamu Adamu, da Allah ki je Adamu wofi. Mu tafi, zo mu je. Haba.
Kina wasa da mamaki. Dama abin da ya sa ni kiran ki gefe da wata magana. Yanayin ki da tsarin ya dace da mace da za ta tashi a wannan shekara. Saboda duk yanzu mun ba mu da artist, sun riga sun yi aure. Na ji daɗin shigowar ki production. Amma abin da nake son ki gane shi ne, za mu koya miki yadda za ki yi rawa ta makosa, saboda idan kika yi rawa sosai dandanan za ki ɗaga, kin ga za ki mallaki mota, za ki mallaki gida, ki siya wani ma, ki tafi haji, ki je ki addu'o'in ki ki dawo. Kin gane? Saboda haka in kin yarda da wa'annan shawarwarin nawa, to za ki bar wa'annan mutane, ki bar Adamu na gudu, Adam A. Zango.
Ka san me nake so ka gane? Ba wai na shigo fim ne dan wani kuɗi ko dan wani abin da ka lissafa min ba. Na shigo fim ne dan al'adata da kuma addini na. Ka gane ko? To don haka ni wannan abin da ka lissafa min duk baya gabana.
To abin da nake son ki gane, wallahi tallahi ba inda za ki. Saboda wallahi idan kika ce za ki tafi a wannan sana'a, masana'antar nan tamu, wai a haka, a wannan sigar taki, wallahi ba inda za ki. Saboda ko ina son ki mallaki mota da gida, za ki mutunci ma a gaban mutane. Kina wucewa za a ce wance ce, kuma ba wanda zai zage ki saboda kina da
To kash, Allah ya bani hanyar
To an
Amma tun da ba halaka ɗin shi na shigo, tun da sana'a na shigo, ka gani? Tun da sana'a ce, ka gani, to insha Allah ba.
To tun kin ga, tun da ba za ki gane ba, kawai ki wani. Ki je kawai.
To ai wannan, ai na ji daɗi. Sai ka cin wani?
Ni
fa ban san me yake tafe da ku ba.
Eh to, mu baƙi ne kuma mun san za ku iya karɓar mu insha Allah.
Ni ina ganin ba mu da masauki a gidan nan.
To, amma da ka fahimci abin da nake nufi, ba wani abin damuwa ba ne.
Yanzu ina ji zan kai ku, akwai kawuna, shi ne mai garin garin nan. Zan kai ku gidan shi. Eh, sai ku zauna.
Mun gode.
Sai ku zauna.
Shi ne ma ya kamata.
Ba na ba ne, ɓera ne ba, ya kuma da
To, ba damuwa ai.
Ɓera ne.
A'a, ku zauna mana, ku zauna sai ku
Ba komai, ba komai ba, wallahi da an bar shi ai. Da shi kenan ma ai ba.
Ɗauka ki samu a ciki.
Ba komai, ba komai.
Ɗauka ki samu ai, ajiye mu, ajiye mu.
Madalla, mun gode, mun gode, mun gode. Cikin namu ya ƙoshi. Ai ko gurin ruwa ba za a samu.
Yanzu sai me kuma? Nan gidan babu masauki ko? Mu a gidan nan babu masauki. Amma kawuna da ke shine mai unguwar garin nan. Sai in kai ku wajen shi. Eh, yanzu ina zuwa ne. Ina zuwa.
Da Allah, buta muke so za mu yi alwala.
Ni ne ga dai ruwa, ni ban san ban gane kan magana ko ga ruwa.
Ai lamarin ne gaba ɗaya. Kuma mutanen ba za su ci ba.
Dan Allah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ya muke yadda zaki makeup ɗin, ba mu makeup ma a nan wurin. Kai, dala kai mata makeup ɗin da wuri dan Allah. Eh, saboda ni yanzu za mu ɗauki za mu fara.
Ah, me haka kuma? Ya subhanallah. Abin da nake so da ku, ina son ku yi min alƙawarin idan na fito na bayyana muku kaina ba za ku halaka ni ba.
Me nake cewa ma?
Ka ban ka gama dungura dungura sai ka je kai magana.
Okay. Oho, ina jin ka.
Insha Allah na tabbatar maka da cewa in har ka karɓi addini na, wannan baƙin kafircin na fuskar ka in Allah da zai fita daga fuskar ka.
Eh?
Abin da nake so da kai, kai min alƙawari da duk abin da na gaya ma za ka yi.
Ina jin ka.
Ina da sharaɗai guda biyar. Addini na ya zo min da su, wato shika-shikan musulunci.
Eh?
Na farko, ka da babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
Eh? Continue.
Sannan ka amince annabi Muhammadu ma'aikinsa.
Aha.
Za ka tsaye da sallah. Za ka ba da zakka. Za ka ziyarci kabarin manzon Allah, wato ka ziyarci hajji kenan. Wayannan abubuwa guda biyar in har ka amince da su, insha Allah za ka samu kyakkyawar rayuwa kuma za ka samu kyakkyawan ƙarshe.
Ni ko mai gida wannan abu na sai ya burge ni, sai ban sha'awa wallahi.
Amma da sharaɗi tukuna.
Yawwa, ina jin ka.
Idan zan karɓi wannan addinin naku, ba zan daina cin ɓera ba.
Ai nama ne ai.
Baka fahimce ni ba ne. Akwai naman da ya fi shi daɗi. Kuma in har za ka yanka shi, ba wai irin babbaka shi da kuke mai cin mushe ba. Akwai ka'idar yankansa da ake, insha Allah za ku ja fi daɗi.
To, yanzu ya kike gani? To, kana ji ko?
Ina jin.
Za a bi, za mu yi.
Na'am. Yau.
To, amma za ku zauna a gidan nan.
To.
Za ku koya mana sai mun iya.
Yauwa, insha Na'am.
Idan muka iya, sai mu riƙa kiran mutane suna zuwa kuna koya musu.
Yauwa. Alhamdulillah.
Tukuna sai a fita gari.
Yau.
Amma in kuka fita za su kashe ku.
Ko?
Eh, za su kashe ku. Ko?
So wallahi.
Subhanallah.
Yanzu kin san me za a yi? Ba su ɗaki.
Yadda zaki acting, muna so ki nuna farin ciki irin lokacin farin ciki ki nuna fara'a sannan in an yi hirar soyayya kuma sai ki nuna ke soyayya ce a cikin zuciyarki.
Gaskiya ni dai wani abu ya ishe. Da kwai da zan yi canja wata al'adar da na yi. A gaskiya na gaji.
Na ji ki. Ko ba ki ji ba?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Idan har kika ce za ki canza wannan al'adar tamu, sai na sa an tsire ki a bainar jama'a.
Ba ma son wai a ce ana miki magana maganar dariya ce kuma ki haɗa rai. Kuma daga ganin fuskar ki za ta dace da wannan abin.
Saniya guda uku za mu ba su.
Guda uku? A ba su. To shikenan, a ba su.
Na menene?
A kawai saboda sai ku samu a ciki. Mu ma ku samu a addinin ku.
Wai shi ne in tambaya. Wannan addinin naku nawa ake biya a shiga?
A'a, ai shi ba haka addinin yake ba, mu buƙatar komai a gare ku. Lallai.
To ya ake yi?
To wato shi lada da kuke maganar za ku ba mu lada. Akwai lokacin da shi shugaban mu Sayyidina Rasulullahi, kafirai suka zo suke tambayar makusantan shi, ma'ana abokan shi, shin wai me suke ba shi lada akan wannan addini da ke ba su? Sai Allah ya ce ya faɗa masu la as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba. Ce baya buƙatar ladan komai ga kowa illa al-mawaddata fil qurba, sai dai su yi nuna soyayya ga 'ya'yan shi, ma'ana makusantan shi. To haka in ma wani abu za ku ba da, ka ji kana ƙaunar 'ya'yan shi, tsatson shi. To shine abin da
Yawwa. To kuma a yanzu haka inda kuka raya kuna son addinin, to kuna ma ciki kun shiga. Amma yanzu abin da nake so da ku, duk abin da na faɗa ku faɗa. Ashhadu.
Ashhadu.
A'a, kalli bakina.
To, to.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha illallah.
Allah ilaha Illallah.
illallah. Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadar Rasulullah.
Anna Muhammadar Rasulullah.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Amma gaskiya akwai wahala.
A ba wahala. Ki sa a zuciyarki kawai wannan abu sana'a ce wacce ke sha'awa.
Amma abin nan naku ba ya soma bin Allah, abin ya soma min kyau. To yanzu ya ake ciki kenan?
Addini ɗan nasiha ne. Musulunci ya zo ma da komai, hatta da yadda za ka kwanta ka duk abin da ka sani a rayuwa addini ya zo ma da shi.
Mai gida, cikin nan ya fara damuna, wallahi ba na jin daɗi.
To, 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 dama ciki ne da ke ko?
Eh mana.
To, babban magana. Babban magana.
Allah shi.
Ke, tashi shiga ciki. Tashi shiga ciki.
Ni abin da yake ban mamaki.
Yanzu sai kuma aka yi ya?
To, ni na ji labarin wai kuna kashe 'ya'ya mata.
Ya, mukan kashe su, muna kashe su.
To me yasa haka?
Saboda wato mukan samu matsala ne idan aka haifi mace aka barta. Talauci yana zuwa. Sai mu rinka yin talauci. Muke mu kai bayan gari, sai mu tona rami, a sai mata raminta. In aka haifi mace sai mu binne. In namiji ne kuma sai a dawo ana murna.
Subhanallah. To ai Allah shi ke kashewa, shi ke rayawa. Ka fahimci na? Ko ba ka bane aka
Shi Ubangiji shine ke cewa kada ku kashe ƴaƴanku, ma'ana wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Kar ku kuskura ku kashe ƴaƴayen da kuka haifa ba tare da wani dalili ba. Domin ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ya ce mu ne muke azurta su, muke azurta ku. To kaga kawo shi wanda ya halicce su ya san da su, to ya halicci arzikinsu a hannunsa yake. Ta haka kuskure ne wanda Allah ya halitta ka ce kai za ka zo ka kashe shi sai da kana gudun talauci. To talauci nan Allah shi ke azurta ka, shi ke azurta su. Idan ya sa mata albarka sai ka samu ga ta ƴa mace ce amma ta zama tana jin kan kai ita kadai. In Allah ya baka, in ya albarkace ta, sai ga duk abin da komai naka Allah na buɗa maka sanadiyar ta. Sai da wata zaka samu Allah ya sa ta da ƙarfin arziki.
Ta zama ma kamar ita ce
Duk abin da zaka je gidan naka maimakon talaucin sai arzikin ya yalwata. Ita za ta zo su riƙa taimakon ka ta duk hanyoyin da ka ɗan yi rauni a
Mun gode, muna godiya, kuma za mu ci gaba da godiya.
Yawwa.
Ki kai ma wani
Kuma haka ake abu, amma sai ga idan mutane suna kalla suna dinga cewa ai wacce ba ta iya acting ba, ai akwai wahala.
Kai. To dai haka muke fama. Rolling tape.
Na yi imani da wannan addini na. Saboda haka abin da zan faɗa na gama. Ke kuma sai ki riƙe wannan addini a hannu. Nan da za mu haifa, Allah ya sa shi ma a cikin wannan addini.
Masha Allah.
Eh, abu na gaba kuma da zan ce, sai mu je mu same shi. Duk yadda muka yi, amma sai a hankali.
Saboda yana da zafi. Tsafi. Sai ku bi ni a sannu ku ji yadda za a ci.
Hello.
Tsaya, tsaya, tsaya.
Ana ake wannan.
Tsaya ka ji.
Me auka?
Tsaya ka ji.
Me wannan?
Kaga wannan addinin? Addini ne yake da kyau, yana da tsafta. Allah ya gafarta malam, yi mai bayani.
Ana ake wannan tsarin aƙiƙa, tsarin ina al'adar mu, tsarin aƙiƙa.
To addinin Musulunci hanya ce wacce take sa mutane ainihin ƙarfin imani wanda yake hana mutum rauni akan addinin nan. In mun karɓe shi, mun karɓa wani abu, wani dalili.
Ana iya.
Mun kwaikwayo na annabin Allah, annabi Nuhu, ya ce watul alaihim naba Nuhu iz qala qaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa ayatillahi.
Allah.
Qala la tawakkaltu ajma amrukum wa shirkakum summa la yakun amrukum alaikum ummatan summa qadu ilayya wa la tunzirun.
Me wannan abu mai daɗi?
Alqur'ani kenan. Shine ya zo da shari'a. Dukkan wani abu da ke rayuwar kama shine ya wasafa mai ita.
Me Qur'ani?
Alqur'ani littafi ne wanda Allah ya saukar ga bayinsa domin su ga yadda ake kyautata, ake bautata mashi.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Sorry, sorry. Kin gane, kin san mene? Haka ake yi. Tunda ke sabuwa ce, dole za mu koya miki yadda za ki yi.
Ya ake wannan addini na?
Wannan abu ne mai sauƙi. Ba wahala, ba kuma takura. Ka gane? Da farko dai za ka rinƙa yin sallah. Amma kafin ka yi sallah, sai ka yi imani da Allah a zuciyarka.
Ana.
Ka yi imani da Allah.
Sake tambayin shi aina.
Aina.
Sai ka yi imani da Allah a zuciyarka.
Na miƙa.
Eh, sai ka yi imani da shi, sai ka bauta masa. Za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi zakka, za ka je hajji.
Haɗi ina?
Eh?
Ina?
A nan ɗakin Allah yake.
Ɗakin wannan?
A'a, ba irin wannan ba ne. Sai ka je za ka gani. Ka gane ko? Eh.
Ya ra'ayi?
Sannan kuma akwai da za a kai ku a muku wankan addini. Sannan kuma akwai da za a kai ku a muku wankan addini. Saboda addini na buƙatar tsafta.
Ai na yi wankan. A ƙoƙi.
Ba irin wannan wankan ba. Ba irin wannan wankan ba. Akwai wanka da na addini da ake yi. Shi duk wa'annan sai a hankali. A hankali, a hankali za a rinka nuna muku yadda ake yi. Yawwa. Yanzu gidan nan namu na gado wancan, za mu je sai a rushe shi, sai a gina masallaci. Tunda kai dai kana faɗa a garin nan a ji. Don aka rushe masallaci, hankali a hankali za mu rinka koya wa mutane suna zuwa su ma suna shiga addini. Sai mu samu lada a wajen Allah.
Taron kuɗi?
A'a. Lada in ka mutu sai ka shiga aljanna. Ba za a ƙona ka ba.
Ni ma nan mutuwa.
Kin gane? Ba ma son wai a ce ana miki magana, magana dariya ce kuma ki ko ki haɗa.
Ai ba kuka za ka yi ba. Ai mu buƙatar mu ta biya. Ai ku ne wakilan mu a nan. Abin da muka zo ai ya karɓu.
Gaskiya ni ma na bakin cikin tafiyar ku, saboda kun zo kun samu da haske a cikin zuciya.
Ai, kar ku damu, muna tare. Shine. Akwai ziyara a musulunci, ko da mun tafi muna tare. Ba wani abu nan, ba wani abu. Ba wani abu nan.
A mai gida ne haka? Shi ke. Ya sai wata rana, mun gode.
Ya saka da.
Hasina.
Kwana biyu kuma. Kin san me ke tafe da ni? To, gaskiya dai kin san Hausa sun ce shimfiɗa fuska ta tabarma. To gaskiya ne da fatan na shimfiɗa miki. Ba wani abu ne ke tafe da ni ba gaskiya. Ina son da zai yi da sai mu zauna tare da ke.
Wai kuma da kun gama tashi irin ta shigo fim haka, tana yin kwalliya, tana yin juyi, tana gyalagялai, tana yin fari, shikenan sai kuma ku zo ku ce za ku aure ta. Da kuma an shiga gidan ba a samu hakan ba, yau ta zauna haka ba ta kwalliya ba ta wannan abin take yi ba, sai shikenan kuma sai rigima ta tashi. Abu kaɗan kuma sai a sake ta. Kuma su mutane a gari wanda ba sa ganowa da ka san wasu ilimin bai ishe su ba, sai su dinga cewa ai su wa'annan yan fim ba sa zama aure. Nan to mutum sai ya shigo, su wanda suke zama haka a garin wanda suke ba su shiga harkar fim ba, su da auren su yake mutuwa, su kuma wannan mai je yi. Ka gani? To gaskiya ni ba zai yi ba.
Ba haka ba ne ba. Kin san Hausa suka ce fahimta fuska. Akwai yadda mutane suke fuskantar irin wannan, amma ni bana daga cikin irin wannan. Ki yanzu ba fim ɗin kike yi ba?
Fim nake yi.
Kai ba cewa ake yin iska ba ne yan fim. To amma na ce zan aure ki. Kin gani? Ai na tabbatar da cewa ke mutum ne kirki ce. Kuma kowane irin aiki akwai nagari akwai wanda ba nagari. Amma ni gaskiya na san na yi dace da ta gari. Kuma na tabbatar za ki amince da ni. Da fatan na samu karɓuwa.
To ai duk wani bayan da nema wai ba shi ba ne, kawai wannan na kora ma abin da yake cikin zuciyata ne. A gaskiya na yawa Adamu alƙawari. Aure.
Adamu?
Dan su mai sana'a ma da suka gama abubuwan su ma suka hakura suka tafi.
Na gode. A ba komai wallahi.
Ja shi
A haba. Ya yaushe za a fara aiki? Na ji an ce kun je hutu irin an wata 6 waye kaza.
Sai dai tare.
Hasina, wannan wani irin al'amari ne Hasina? Kin san da cewa ba mu waye wannan? Yanzu abin da kuma kenan yanzu ku yawo da kadangaren bariki, yau da kanki da mai sana'a kamala, yanzu a zo a ci an da wannan mutanen. Kin san da cewa ba kin yi harkar industry ba sai da aka shar'i da Hajiya. Da ki da ni da ke da yaya Adamu cewa ba za ki harkar fim ba sai an samu sharuɗa da dama. Za ki kare kanki, kare martaba kanki. Yanzu gashi nan na yake da kadangaren bariki. Waye wannan kenan?
Ba mai sana'a ba ne wallahi.
Kin yawo da mai sana'a. Yanzu gashi na ganki da wani. Me zan ce wa Hajiya yanzu kenan?
Ya haƙuri, ba mai sana'a ba ne.
Wallahi babu shakka ba zan disirin na Hajiya, zan je in gaya Hajiya halin da ke ciki.
Dan Allah ka haƙuri, na ce ba mai sana'a ba ne, ka yi haƙuri wallahi ranar ma tsautsayi ne.
Wallahi sai na je na gaya Adamu. Kuma in gaya Adamu aure ba zai yiwu ba ke da aya Adamu.
Dan Annabi ka yi haƙuri, dan Allah ka.
Kin bani mamaki Hasina. Kin bani mamaki matuƙa. Ban taɓa tunanin cewa za ki ƙetare dokan da na kafa miki ba. Kar ki manta cewa iyayenki ba su danƙa min ke a hannuna ba sai da suka gaya min wasu abubuwa idan zan iya kiyayewa sannan su bani ke a hannu. Kuma na amince cewa zan kare miki mutuncinki. Amma daga ƙarshe kika bani kunya. Me zai sa mutum ya zo same ki bayan yana ɗaya daga cikin mutanen da na cewa kada ki mu'amala da su in ba da sani na ba, amma har ya zo har gida ya same ki kuma ki amince da shi har ki tsaya ku yi magana da shi? Allah ne shaida na, sannan kuma ya wanki. Me yasa kika yi maka Hasina? Kar ki manta cewa akwai soyayya tsakanin da ke. Ko da a ce ba kya fim ɗin Hausa, Hasina, ba zan bari wani ɗa namiji wanda mutane sun san cewa lalatacce ne zo ya mu'amala da ke. Me yasa kika yi maka?
Hasina, babu shakka kin bula mana ƙasa a ido ni da Hajiya. Kin ba mu mamaki. Kin san da cewa Rufaida ta fi ki son wannan sana'a. Amma muka danne mata muka ce ta gama diploma ɗinta. Amma ki yanzu gashi abin da zaki bari kenan. Yanzu da wani ido zan je in koma in samu Hajiya?
Ni ko wallahi dan ba wani abu ne ya kawo shi gona ba, kaset ya kawo mai yake cewa wayan haddace za mu je Ghana da shi.
Kaset? Amma a lokacin da ya kawo miki kaset ɗin, me yasa ba ki jefe shi da shi ba? Sai ki jefe shi da shi in har kin ɗau magana ta da muhimmanci, sannan kuma kina girmama iyayenki. Hasina, idan ba ki bi maganar iyayenki ba a duniya kin taɓe, kin lalace. Domin Allah subhanahu wata'ala yana cewa birru aba'ukum wa abna'ukum birrukum. Ya kamata ki san da wannan. Akwai abokina da ya ƙetare maganar iyayensa. Kin san me ya same shi? Kai ta gaban Hajiya ta mata kunya.
Domin in za ta ci gaba da mu'amala da irin wannan mutane, to gaskiya zan iya zare hannu.